Hanci shaƙa ake.
Eh, shaƙa da facewa.
Da faci.
Tafiya suke. Shaƙa da facewa. To wanda ya ce ka shaƙa ka face ya san dalilin da ya ce ka shaƙa ka face. Kuma in aka ce ka shaƙa ka face ɗin nan, me yasa aka ce ka shaƙa ka face? Sai ka san halittar hanci da amfanin hanci. In ka ɗan san halittar hanci da amfanin hancin, za ka gane hancin nan da aka yi, sai aka yi mana shi ya ɗan fito haka, ko ba haka ba? Waƴansu nasu ya ɗan tsawo. Don me aka yi wannan? Na farko za mu ce akwai aesthetics, zai ƙara wa mutum kyau. Wannan ɓangaren ku ne. Mu ɓangaren mu abin da zai ƙara lafiya ne za mu je mu ce mishi. To sai aka yi hancin nan sai ya zama bututu ne wanda zai dinga saitin iska ɗauke da oxygen zuwa wani cibiya a cikin hanci wanda muke kira olfactory area. In ka yanke hancin mutum, ya sa ka yanke hancin kai wannan ɗin, ba zai ji ƙanshi ba. Don in iskan ta zo za ta wuce respiratory area ne direct, direct ne. Shi kuma respiratory area ɗin inda iska za ta shiga ta je ga huɗun yana ƙasa. Olfactory area inda za ka dinga jin ƙanshi, wannan wari ne, wannan ɗanɗanon da sauransu, da na'urorin da suke wannan yana saman respiratory area ɗin inda iska take shiga. Saboda haka sai ka ga ka samu dan ya tafi. Ka gane ko? Dan ya tafi. In kuma ya riga ya shiga ya je wurin nan olfactory area da ake jin san ƙanshin shi da sauransu. Ai in busasshiyar iska ce za ta kawo haɗari. Ka gane? Saboda haka sai aka yi mata waƴansu goblet cells, waƴansu halittu waɗanda suke ɗan fitar da majina-majina, ruwa-ruwa da sauransu da komai da komai. Ka ga ire-iren su nan don abin ya dinga ɗan taushi, don kuma abin ya zama ya yi humidity ɗin na iskar. An ɗan iska mata ɗan ruwa-ruwa, iska haka tana da ɗan danshi-danshi don ta shiga cikin hanci kada ta je ta dinga ta zama tana sa ƙaiƙayi. Sannan sai aka yi gasun hanci. Ka san gasun hanci su kuma a aikinsu su tare wani ƙwaro ko kuma ƙura ko kuma wasu abun nan ɗin nan wanda za su shiga ciki inda za su shiga cikin haɗari.
Kenan barin gashi yana da muhimmanci kenan?
Yana da muhimmanci ga lafiya, amma kuma yana ga wajen ga tsafta da kyawun zamani, shi kuma nan yana da wannan ɗin nan. Saboda haka tunda yanzu muna da alwala sau nawa, sau 5 a rana misali da sauransu, ko ka yi aske gashin hancinka da sauransu, duk abin da ya riga ya taru ya wannan za ka yi istinshaq da istinshaq.
Fitar da shi ma.
Ba ƙaramin kimiyya ba ne fa. Domin in ka tsaya ka ƙara duba hanci ɗin, da hanci ɗin da ya tafi, ka san na ce maka hanci an yi shi ne don ya saitin iska zuwa olfactory area, wurin da za ka dinga jin ƙanshi. In ka wuce nan wurin akwai kwatashi, wani ɗakin da aka yi daidai nan, ka gane ko? Tsakanin ƙwaƙwalwarka nan, fuska da ƙwaƙwalwa. To ƙasan nan akwai inda aka yi waƴansu kamar raga, kamar raga haka, ƴan ƙanana ƙananan raga ne, ƴan raga ne. Nan ne na'urorin jin hanci, jin ƙanshi ɗin suke saukowa suke zuwa wannan olfactory area suke kaiwa ƙwaƙwalwa. Daga nan kuma wurin tunda an yi raga-raga ne, sai aka sa mishi sensory nerve endings, ma nerves, aka sa mishi wasu na'urori wanda in ka je wurin za ka je wurin haɗari sai ka tsakulo atishawa. Sai ka tsakulo atishawa. Allah gafarta malam, zan tambaye ka. Yanzu wani abun haɗari zai shiga, Allah ya kiyaye, ya zo ya wuce daidai wannan inda za ka shaƙe ka face. Ya tafi can ya zo daidai danger area ɗin nan. Ba kimiyyar da ake da ita a yanzu da za su cire maka shi. Ka gane ko? Yana iya wucewa ya wuce wannan cribriform plate ɗin ya kai ga ƙwaƙwalwa. Musamman ƙwayoyin cuta ne, ƙwayoyin wayannan, ƙwayoyin wayannan da sauransu. To shi kenan sai Allah ya sa wa'yannan sensory materials ɗin sai ka ce acca, ka fato shi.
Wanda ya maka wannan, in ka ce "Acha", ka fato shi, me za ka ce?
Alhamdulillah.
Karantarwar musulunci kenan. Duk a civilization da ɗan adam ya yi, ba wani wanda ya fito da cewa in kai atishawa ka yi hamdala. In ba dan atishawa ɗin ba, suna wucewa, suna wucewa da sauransu, sai ga a ce mutum ya samu mura, ƙwayoyin cuta ɗin sun riga sun shiga ƙwaƙwalwa har sun kai da sauransu. Daga nan sai a ce ya samu ciwon ƙwaƙwalwa, ya samu kaza, ya samu kaza, yana farfaɗiya, yana da wannan, yana da wannan, yana da wannan, ƙwayoyin cuta sun shiga cerebral fluid sun mishi damage. Akan wannan hanci na baka misali, to shine hada-hada. Nan ƙura ta shiga nan, wannan ta riga ta shiga wannan, wannan kana nan kana wannan ɗin da sauransu, sai ka ji an ce hayya alal sala, hayya alal fala. Sai ka je ka ɗauki ruwa. Ina da ba wai muna bin daki daki alwalan ba ne. Sai ka ɗauki ruwa, sai ka shaƙa, ka face, ka shaƙa, ka face, an wanke wannan wurin. Wanda inda mutum ne ya ƙirƙiro zai ce ka wanke hancinka, ka wanke hancinka, sai dai a yi editing daga baya, a editing a zo a ce kai wannan ma magana wannan ba mu san ma yadda za mu yi ba. Amma da ke ba ƙirƙirar ɗan adam ba ce alwala, sai ka ce istinshaq, istinshaq. Sun kai shaƙa ka face, kai kanka in ka face shi wani lokaci za ka ga majina, za ka ga tusono, za ka ga wani gashi gashi, za ka ga wannan da sauransu, ka riga ka wanke ka yi wannan ɗin nan. In ma mura ne yake maka yawa, ka shiga cikin wuri da yake in kana shaƙa kana yawan atishawa, kana yawan atishawa, ko ba lokacin alwala ba. Sai ka yi amfani da ilimin kimiyyar alwala, sai ka ji kai atishawan nan ta ishe ni, ina jin ƙaiƙayi wannan nan. Sai ka yi istinshaq, sai ka face, sai ka ji ka samu sauƙi.
Ko da ba a alwala ba.
Ko ba alwala ba. Wannan medical benefit ne. Health boons ne na alwala da Allah ya ba musulmi, kuma muna godiya gare shi. To.